Azizan Baba, babi na 27. Bismillahirrahmanirrahim. Haladu kamar ya yi kuka haka ya tafi yana Allah ya isa tsakaninsa da Hajja Fatu. Siyayyar da baya kai wa matarsa dole ya nufi gida da ita. Har dare bata kunna waya ba. Allah Allah take kwana 3 ta cika ta koma Mazoji domin karɓar turaren da gobe da nisa ya ce zai bata. Tsara ƙaryar da za ta yi wa Mami take yi, don gobe da safe za ta je har gidan, don ta ƙara ganin ya yanayin mutanen gidan suke, kuma ta gaishe da surukan nasu, don da gaske take ita za ta nuna musu ƙauna, don Dadi ya ƙara aminta da ita. A shirye take domin fuskantar kowane irin bala'in da Mami za ta yi. Ta fi kowa sanin ba ta son 'yan uwansa ma su raɓe shi bare kishiya. Akwai wata rana da ta kai mata magani, ta same ta cikin damuwa. Hajja Fatu ta nuna damuwarta. Ganin ta cikin halin damuwa Mami ta yarda da ita 100%. Ba ta yi wani tunani ba ta ce mata, wata mata ce take son Dadi, irin waɗannan 'yan zaman Saudiyya nan ne ta dawo, sai suke bizines da shi. Ashe wai son sa take. Hajja Fatu ta nuna babu wacce ta isa ta auri mijin Mami. Ta ce in dai ina raye ƙawata ba ki da damuwa, babu wacce ta isa ta auri mijinki, ba ta karu ba ko karuwa ce wallahi. Mami ta ji daɗin wannan furucin na Hajja Fatu. Daga nan ta ba ta shawarar ta samu Dadi ta nuna masa ba ta son wannan harkar da suke yi da matar cikin dabara, tunda ba ta nuna ta ga tes ɗin ba. Take kuwa Hajja Fatu ta yi mata maganin wannan matsalar, daga nan ta ƙara yarda da ita. Duk wani sirri na Mami Hajja Fatu ta san shi, daga na Dadi har na yaranta. Murmushi ta yi ta ce, Hadiza ga ni nan zuwa gare ki. Alhaji Aminu Dalas ba naki ba ne ke kaɗai. Ƙila ma shi ya sa na kasa zama a gidajen da na yi aure. Ashe rabon nawa a jikin mijinki yake, shi ya sa ban haihu da kowa ba. Ha ha, ta fashe da dariya cikin nishaɗi. Jiki na rawa Munir ya tashi ya bi bayan Mami, wacce ta juya ta yi gaba. Baki buɗe Aziza ta bi su da kallo. Baba Tabawa ta shiga jujjuya kai cikin ɗimbin mamaki. Baba kuwa cewa ya yi, wannan mace ba 'yar arziki ba ce. A gaban idanuwana take wannan abun.
Baba Tabawa ta ce, "Um, abin kam ya fi ƙarfina." Saƙe-saƙe suka shiga yi a ransu. Jira kawai Baba yake Dadi ya dawo ya ji batu. Yamma liƙis Dadi ya dawo. Ta get ɗin baya ya sa Madan direba ya sa ya shigo da shi, saboda yana son fara ganin iyayensa kafin ya shiga ciki. "Barka da zuwa Alhaji. Sannu da gajiya, ya hanya?" Buzu ya bi motar yana yi wa Dadi banɗanci cikin gurɓatacciyar Hausarsa. Madan direba ne ya yi fakin. "Wuce na ƙaraso," Dadi ya faɗa yana sauka daga motar, wacce Buzu ya jima da buɗe masa ƙofa. Madan ya amsa yana jan motar don ɓullewa ciki. Azizan Baba duk abin duniya ya ishe ta, ba ta son a ɓata wa Baba ko kaɗan, kuma tana ganin girman Dadi shi ya sa ta kasa maida wa Mami da komai. Amma sai kwafa take tana tunanin me yasa take yin abu haka, kamar ba manya take yi mawa ba. Ƙara tsanar matar ta yi a ranta, tana saƙa da warware abin da ya sa take yi musu haka. Tun da suka zo banda gaisuwa babu abin da ya haɗa Aziza da Mami. "Assalamu alaikum." Dadi ya yi sallama a falon. Babu kowa sai Kulu tana zaune a ƙasa tana kallo. "Wa alaikumussalam, sannu da zuwa Alhaji." Ta faɗa tana zubewa a gaban Dadi. Ya amsa ko zama bai yi ba ya nufi ɗakin Baba. Tun da ya sallama ya ga Baba bai amsa ba ya san akwai matsala. A hankali ya rufe ƙofar ya zauna gaban Baba, wanda yake ta cika yana batsewa a kan kujerarsa ta ƙarfe. "Baba, me ya faru ne haka? Na fita na bar ku cikin walwala yanzu kuma na ga saɓanin haka." Baba ya ce, "Aminu, tashi ka fita a ɗakin nan." Hankalin Dadi ya tashi ganin da gaske ya yi fushi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba, me ya faru haka? To ni bari na bar maka ɗakin. Tashi yayi ya dawo falo. Haka ma Dadi ya biyo shi sai gumi yake cikin tashin hankali. Baba Tabawa da Aziza suka tarar sun zauna a falon suna hira sama-sama don ba su ji shigowar Dadi ba. Yana wucewa suna fitowa. Ganin Baba da Dadi suka yi sun fito rai a jagule. "Don Allah Baba ka yi haƙuri, ban san abin da na yi ba." Baba ya ce, "Ta ina za ka sani? Ka nuna wa iyalinka ba mu da kima da daraja." Jin haka ya sa Dadi sanin Mami ta yi wani abin. Dadi ya ce, "Ba haka ba ne Baba, don Allah ku yi haƙuri." A tsugunne yake gaban Baban, wanda ya tokare bayansa da bango, ya ɗaga kai sama alamar fushi. Dadi ya ce, "Baba Tabawa, mai ya faru?
Kafin ta amsa Inna Gaje ta fito ta ce, "Ai magana ta ƙare, komawa za mu yi, saboda ba za mu zauna ana ganin ba mu da kima a gida ba." Kan Dadi ne ya ɗau zafi ya ce, "Don Allah Inna ku yi haƙuri ku sanar da ni abin da ya faru." Nan Baba ya sanar da shi watsin da Mami ta yi da su a kan ya faɗa mata gaskiya game da Aina'u mai aiki. Ta tsallake ta bar su a falo. Ran Dadi ya yi matuƙar ɓaci, nan ya dinga ba su baki yana lallaɓa su, duk da bai ji daɗin hakan da Mami ta yi ba. Azizan Baba da ta bar wajen tun farko, Allah ya sa mata ƙaunar Dadi, ba ta son za a yi masa faɗa haka, da tuni ta hana Baba. Sai da ya rarrashe su ya nuna musu zai ɗauki tsatstsauran mataki a kan Mami, sannan suka huce, har aka sa masa albarka. Sai sharce gumi yake yana tsananin tsoron ɓacin ran iyayensa. Kulu na ganin abin da ke faruwa ta nufi fat ɗin Mami cikin sauri, kai gulma. Da sauri ta shiga fat ɗin Mami na zaune sai kiran Hajja Fatu take, amma ba a amsawa. Sai tsaki take don so take kawai ta ji me yake faruwa. Ganin Kulu ya sa Mami tsayawa. "Ranki ya daɗe, Alƙur'an ga su can suna ta kai ƙararki wajen Alhaji." Mami ta saki murmushi ta ce, "Lallai to mai zai iya yi min? Me na yi musu, zagi ko duka da har suka fara sa min ido haka?" Kulu ta ce, "Ni wallahi ban ma san me kika yi ba." Mami ta ce, "Je ki ki ci gaba da aikinki. Babu abin da zai faru, zan ji da su gaba ɗayansu." Kulu ta tashi sauri-sauri gudu-gudu ta koma fat ɗin Baba. Ta koma kenan Dadi ya fito daga fat ɗin ransa a ɓace. Yana shiga falo ya hau ƙwala wa Mami kira. "Hadiza! Hadiza!" Ya shiga ƙwala mata kira. Ko ganinta a falon bai yi ba idanuwansa ya rufe. Mami da ta hau sama da hanzari ta sa laya a baki ta sauko ta zauna, tana jiran ko ta kwana. Ganin Dadi ya sa ta tauna laya ta ce, "Haba Alhaji, sai ka ce makaho." Dadi ya ce, "Ba zan yarda da wulaƙanta min iyaye ba. Tun da nake ban taɓa sa'insa da naki iyayen ba, ke ba ki isa ki yi da nawa ba wallahi." Mami ta kuma tauna laya ta sa kukan gulma, ta ce, "Wallahi Alhaji ni dai na san ban yi musu komai ba. A gabanka na sa yara a gaba muka je muka gaishe su da safe. Ɗazu da rana suka shigo har nan duba Abdulaziz. Aka kira wayata wacce na bari a falon sama. Shi ne na tafi don ganin wa ke kira. Kafin na gama waya na dawo har sun koma. Ban san na yi musu laifi ba. Wannan ƙiyayya har ina? Saboda Allah me na yi musu?" Ta ƙara fashewa da matsanancin kuka. Take kuwa Dadi ya yarda da abin da ta faɗa, don tun da yake bai taɓa ganin ta yi musu wani abu na rashin ɗa'a a gabansa ba. Sai jikinsa ya yi sanyi. Ya ƙarasa kusa da ita yana faɗin, "Ya isa haka, ya isa Hadiza. Ba su san kiranki aka yi ba ne shi ya sa suka ɗauka ko tafiyarki kika yi, kika bar su. Kin san shekaru sun ja dole sai ana lallaɓa su." Tuni Mami ta ga amfanin laya, ta ƙara taunawa ta ce, "Amma dai ka san tuntuni ba ƙaunata suke ba. Ai yanzu ko albarkacin yarana sa rage ƙiyayyar da suke yi min haka." Ai Dadi ya ɗauki ruwa a kan center table ya tsiyaya a kwaf, miƙa mata ya yi yana ba ta baki. "Ba ƙin ki suke yi ba, don ba ki zauna da su ba ne ba. Shi ya sa ki yi haƙuri ki bar wannan kukan, kar yara su fito su gan ki haka don Allah." Murmushi ta yi tana share hawayenta ta shagwaɓe fuska kamar wata ƙaramar yarinya ta ce, "Sannu da zuwa," ta faɗa tana cire masa briefcase ɗin da ke shoulder ɗinsa. A tare suka nufi sama don taimaka masa ya yi wanka kafin magariba. "Mu zuba ni da ku, ɗan halak ka fasa," ta faɗa a cikin zuciyarta. Kafin wani lokaci har sun shirya suna ta dariya da raha tsakaninsu. Ya ɗauki maganar su Baba a tsufa ne da rashin fahimta kawai. Abdulaziz sai bayan sallar magariba ya je gidan su Bilal. Sun jima suna tattaunawa a kan tafiyarsa karatu. A nan ne Bilal yake ƙara yi masa tayin neman mata. Pictures na mata ya dinga nuna masa wai duk babies ɗinsa ne. Abdulaziz ya ce, "Na fa gane ka, don kai ɗan iska ne shi ya sa kake yi min tayi don na iskance, to ni ba ni da ra'ayin neman mata." Bilal ya yi dariya ya ce, "To ai shi kenan, ka yi ta zama a haka kana cinye kanka da hannu." Abdulaziz ya ce, "Na ji, ai dai ba wata na bi ba ko?" Bilal ya kai masa duka irin na wasa cikin fara'a. Abdulaziz ya ce, "Ka san kuwa kakannina sun dawo nan da zama?" Bilal ya ce, "Kai haba." Abdul ya jinjina kai ya ci gaba da cewa, "Ina wannan 'yar iskar yarinyar da ta saka min ƙaiƙayi a jikina? Haha na tuna wacce ta mai da kai madman ko?" Bilal ya kuma faɗa yana kwashewa da dariya, don tabbas ya gan shi har washegari jikinsa jajir, daga baya ya warware. Abdulaziz ya ƙulu sosai, ya diro daga kan motarsa zai shiga, Bilal ya riƙe shi.
Tsabar dariya har da hawaye. Da hannu yake nuna masa ya yi haƙuri. Da ƙyar ya ce, "Sorry friend, me ya faru yanzu?" "Ban sani ba," Abdul ya faɗa a tsawace. Ya ƙwace hannunsa ya shiga mota ya banko ƙofa, don ya ji haushin dariyar da Bilal yake yi masa. Bilal ya shanye dariyarsa ya sha gaban motar ya ce, "Don Allah ka tsaya, ni ba wani abu nake yi wa dariya ba." Key ya yi wa motar ya kauce wa Bilal ya nufi gate. Mai gadi ya buɗe da sauri. Abdulaziz ya bar gidan. Da sauri Bilal ya nufi nasa car ɗin ya rufa masa baya. A traffic light ya ga masu sai da goro. Gilas ya sauke ya miƙa 1000. "Na nawa za a ba da Alhaji?" Abdul ya ce, "Na duka." Mai goro ya ɗauko ɗaurin 200-200 guda biyar ya miƙa wa Abdulaziz, ya karɓi biyu ya ce, "Ya isa." Mai goro ya ce, "To ai na 400 ne nan, bari a baka canji." "Bar shi," Abdul ya faɗa a gajarce, daidai lokacin da danja ta sake su ya ja. Mai goron da murna ya hau faɗin, "Alhamdulillahi, ribar 600 a lokaci ɗaya, gaskiya ne sana'a ta fi bara wallahi. Allah ya biya ka yaro." Ya kauce daga titin don ba wa sauran motocin guri. Ana isha'i ya isa gida, ɗakinsa ya wuce don yin alwala. A gurguje ya yi kafin ya fito har an idar da sallah. Ganin haka ya sa ya yi a nan. Yanzu duk ya sauya, komai nasa cikin sanyin jiki yake yi. Ƙusa Bilal ya taka, hakan ya sa ya yi delaying, dole ya bar ta nan ya kira mai gyaransa ya hau abin hawa. Baba ne ya faɗo masa a rai. Zai tashi kenan Bilal ya shigo. Kallonsa kawai ya yi ya nufi inda yake ajiye takalmansa. Wani takalmi flat sky blue ya sa, takalmin mai taushi sosai. Zai fita. Bilal ya ce, "Come on friend, meye hakan da kake don Allah?" Abdul ya ce, "Ba ni hanya, ina so zan ɗan fita." Bilal ya ce, "Ok, mu je." Bai ce komai ba suka jera suka fito. Dadi ne sanye da jallabiya hannunsa riƙe da carbi zai shiga nasa ɗakin ya ga sun fito. Bilal ya durƙusa har ƙasa ya ce, "Barka da dare Alhaji." Dadi ya ce, "Yauwa, Bilal, ya gidan naku?" Ya amsa. Abdul ya ce, "Welcome Daddy." Ya wuce don sauka ƙasa. Bilal ya tashi yana yi wa Dadi sallama ya bi Abdulaziz da sauri. Har fat ɗin Baba suka je. Aziza na kwance cinyar Baba Tabawa tana yi mata labaran mutanen da, da yadda suke abubuwansu na biki da sauran al'adu. Baba an hakince a kan kujera ana kallon harami, yana ta faɗin Allahu Akbar. Ai nan ne wajen da iƙama take. Kun ga daga can baya kuma daga kusurwa wata fitila ce, ina ji daga irin fitilun aljanna ne. Dariya suka ji a kansu. Abdul ne yake ta faman dariya don babu abin da ya ba shi dariya irin wannan abu da Baba ya dage yana faɗa. Aziza na ganin sa ta tashi daga cinyar Baba Tabawa za ta bar wajen. "Kai meye haka? Sai ka ce wani zararre," Baba ya faɗa yana kallon su Bilal. Murmushi Bilal ya yi yana sosa kai ya shiga da sallama ya zauna. Baba Tabawa da bata san shi ba, tana riƙe da ɗankwalin Aziza wanda bata san ma shi ta riƙe ba, ba Aziza ba. "Sannu Umma, ina wuni?" Ya gaishe da Baba, ta amsa. Abdulaziz da ya gama dariyarsa ya zauna kusa da Baba ya ce, "Ka san me, ka daina wannan labarin don idan kai a gaban mutane ko ha ha," ya kuma sa dariya. Baba ya zuba masa rankwashi a kai ya ce, "Ja'iri, ashe ni kake yi wa wannan dariyar. Wayyo ƙwaƙwalwata, shi kenan Baba ya fasa min kai." Da sauri Inna Gaje ta ajiye damun furar da take yi a kicin ta fito. Baba Tabawa da Baba ta gani na dariya, sai Bilal da abin yake burge shi, don shi bai tashi da kakanninsa ba. Kafin ya yi wayo sun rasu. Akwai soyayya tsakanin Baba da Abdulaziz, kafin huɗubar Mami ta fara tasiri a kansa. Su Inna ne dai ba wani shiri yake da su ba. Inna Gaje ta ce, "Amman yaron nan ka faɗar min da gaba, na ɗauka da gaske ƙwaƙwalwar ce." Sai gaba ɗaya suka sa dariya. Bilal ya ce, "Ai Mama ba ki ga jikan naku ba, mugun rago ne." Inna ta ɓata rai tana faɗin, "Kai yaro, ba sunana Mama ba, Inna Gaje nake, yo miye wani Mama, uwar wata shanuwa." Me Bilal da Abdul za su yi banda dariya? Baba ya ce, "Tabawa, ba ni sandata, in ci wa wannan yaran ƙaniya." Abdul ya rungume Baba yana faɗin, "Baba Kakus, ni fa zuwa na yi in faɗa maka bizata ta fito." Baba ya washe baki ya ce, "Au au, ashe umarar da kai za mu tafi." Abdul ya ce, "A'a, ba can za ni ba, Spain zan je, na samu admission a can." Su Baba da Baba ba ganewa suke yi ba. Baba Tabawa ta ce, "Ina ne haka kuma?" Nan Bilal ya yi musu bayani. Baba ya dinga ta'ajjubi yana ganin abin na Aminu ya girmama. A kan karatun Nasara za a tura Abdul wata uwa duniya? Inna Gaje ta zauna ta duba ba Aziza. Ta ce, "Ina Aziza ta yi kuma?"
To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirin.